Masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na yamma kuma na ƙarshe na sashen Hausa na DW a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa kowace rana. Suleiman Babayo ke muku sallama tare da fatan an wuni lafiya. A cikin rahotannin da muka yi muku tanadi, za ji cewa mahukuntan mulkin soja a jamhuriyar Nijar sun buƙaci ƙasar Togo ta zama musu mai shiga tsakani da ƙasashen duniya domin sasanta rikicin siyasa na ƙasar bayan sojojin da suka kwaci madafun iko. Wannan ma ke zama jigon rahotanninmu na wannan yammaci domin sanin abubuwan da suka dace a fuskanta a ƙasar. Har ila yau, jamhuriyar ta Nijar, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasar ta nemi maniyyata da ke shirin zuwa aikin hajji a shekara da ke tafe ko kuma na aikin hajjin da ke tafe su gaggauta zuba kuɗaɗensu. Muna tafe da dalili. Kana ƙasar Ghana an samu ƙarancin fitowar atisaye ɗin binciken bayanan katin zaɓe na ƙasar. Wannan da wasu rahotannin muke tafa da su a cikin shirin na yamma da kuma shirin ciniki da masana'antu da shirinmu na siyasa na duniya mai yayi, amma da farko ga Muntaka a Hiwa ɗauke da labarai.
DW labarun duniya.
Firaministan ƙasar Portugal ya sanar da yin murabus daga aiki. Ƙungiyar agaji ta duniya wato Red Cross ta ja hankali a kan kashe-kashen ƙananan yara a rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Ɓangarori masu rikici a Sudan sun amince da wasu buƙatu a zaman neman yayyafa rikicin ƙasar ruwan sanyi. Firaministan ƙasar Portugal Antonio Costa ya yi murabus daga mukaminsa sa'o'i kalilan bayan 'yan sanda sun kai samame a gidansa. Wani bincike da ake aiwatarwa kan zargin sama da faɗi. 'Yan sandan haka zalika sun na kan bincike a kan wasu ministocin ƙasar gami da wasu manyan gine-gine da duk zargi ke a kansu. Wani takaitaccen jawabin da ya gabatar ta kafar talabijin, tsohon firaministan na Portugal Antonio Costa ya ce ya miƙa tuni wato ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga shugaba Marcelo Rebelo Sousa. Ɗan jam'iyyar Socialist ya ce ba shi da wata nadama akan matakin da ya ɗauka na ajiye aikin. To sai dai kuma ya amince cewa zarge-zargen da ake yi masa game da cin hanci da rashawa na da matuƙar tsauri a lokacin da yake riƙe da madafun gwamnati a Portugal. Ƙungiyar bada agaji ta duniya wato Red Cross ta yi kiran da a kawo ƙarshen wahalhalu da yankin wato yaƙin Isra'ila da Hamas ke haddasawa a kan fararen hula, musamman ma ƙananan yara. Yau ne dai ake cika shi wato wata guda da tashin rikicin wanda ya biyo harin bazata da ƙungiyar Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan jiya. Harin da ya salwantar da rayukan mutane sama da 1,400. Jim kaɗan bayan nan kuma Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren ramuwar gayya. Da kawo yanzu aka rasa sama da mutum 10,000 a zirin Gaza, kamar yadda ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ƙungiyar Hamas ta tabbatar. Cewar ƙungiyar Red Cross, wahalhalun da lugudan wuta da ake ganawa zirin Gaza, musamman fararen hula, za su haddasa matsaloli ne da za su kwashe tsawon lokaci mutane na fama da su. Ƙungiyar dai na bayyana takaici ne akan yadda yaƙin ke shafar ƙananan yara waɗanda ba su tsokani kowa ba. Ya zuwa yanzu dai sama da ƙananan yara 4,000 ne suka rasa rayukansu a zirin Gaza. To ana shan labaran duniyar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Bangarorin da ke gaba da juna a Sudan sun amince da sa himma ga matakan jinƙai da waɗanda za su dawo da yarda da juna, kamar yadda ƙasashen da ke shiga tsakani a rikicin ƙasar suka bayyana. Wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen Saudiya da Amurka da ƙungiyar ƙasashen da ke yankin kusurwar Afirka IGAD suka fitar, ita ce ta nuna da hakan a yau Talata. Sanarwar wadda kamfanin dillancin labaran ƙasar Saudiya SPA ya watsa, ta zo ne lokacin da ake fara wani zagaye na zama a tsakanin ɓangarorin na Sudan masu yaƙi. To sai dai ƙasashen da ke shiga tsakanin sun bayyana nadama akan rashin amincewa da batun tsagaita buɗe wuta a Sudan ɗin, wanda yin hakan a cewar su Shine fifita muradun 'yan ƙasa sama da wato buƙatu na shugabanni. Rahotannin da ke fitowa daga Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan kuwa, na cewa wata ƙaramar motar bas ta tarwatse a wata unguwa da galibi mabiya mazhabar Shi'a ke a cikinta, inda aka samu asarar rayukan fararen hula aƙalla bakwai. Jami'ai sun ce hari ne da ke na biyu da ake gani cikin 'yan wasu makonnin, sannan kuma ya yi sanadiyar jikatar mutum aƙalla 20. Kakakin 'yan sanda a Kabul ɗin, Khalid Zadran, ya ce harin ya tashi ne a wani yanki da aka kira wato Dashti da ke yamma da birnin. Babu dai cikakkun bayanai game da musabbabin harin, amma kuma jami'in ɗan sandan ya ce ana zurfafa bincike a kayi. Kuma ya wato zuwa wannan lokacin babu wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin tarwatsewar motar da ke kama da hari na ƙunar baƙin wake. To sai dai lamari ne da ya kama da ayyukan mayaƙan ƙungiyar IS waɗanda suka saba tsanantawa mabiya mazhabar Shi'a a ƙasar Afghanistan ɗin. To baki ɗaya ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu koma gare ka Suleiman.
An gaida Muntaka Hiwa da ya kawo mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin muna tafe da yadda ake ciki game da karɓan kuɗin maniyata aikin hajji a ƙasar jamhuriyar Nijar. Kana ƙasar Ghana kuma ba a samu karan fitowa sosai ba na masu zaɓe game da binciken da aka fara na katin zaɓe a ƙasar. A birnin Kano da ke tarayyar Najeriya za mu ji ganawa da aka yi tsakanin hukumar Hisba da kuma 'yan TikTok a garin. Kana za mu ji matakin Jamus game da ƙarfafa manufofinta kan masu neman mafaka a ƙasar. A fagen shirye-shirye muna tafa da ciniki da masana'antu da duniya mai yayi. Kana za mu kawo ra'ayoyin da kuke gabatarwa game da rahotannin da muke gabatar muku kai tsaye, amma sai mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Ƙasar Togo ta karɓi bakuncin wata tawaga daga jamhuriyar Nijar wadda ministan tsaron ƙasar Salifu Modi ke jagoranta, kuma ta amince ta shiga tsakanin ƙasar da sauran ƙasashen duniya domin ganin an samu maslaha dangane da halin matsi da ƙasar ta jamhuriyar Nijar ke ciki sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, wato mai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, da kuma EMUA suka ƙaƙaba ma ƙasar. Sannan za ta zama mata shaida kan batun ficewar sojojin Faransa daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Daga birnin Yamai, wakilin Musa Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
A wata ziyara ce dai da ministan tsaron jamhuriyar Nijar ya kai a birnin Lome na ƙasar Togo, ganin ƙasar ta Togo ta amince ta shiga gaba kan batun janyewar sojojin Faransa daga ƙasar ta Nijar, inda za su bi lamarin sau da kafa tare da ƙasar Amurka. Wanda ministan tsaron ƙasar ta Nijar Janar Salifu Modi ya ce babban abin da suke buƙata shine na ganin sojojin Faransa sun fice salin alin daga ƙasar ta Nijar. Wanda tuni ƙasar Togo ta bakin ministan harkokin wajen ƙasar Robert Dussey ta nuna farin cikinta game da yardar da Nijar ta bata kan wannan batu. Inda Togon ta ce ta amince ta shiga tsakani domin ganin an samu mafita dangane da halin da Nijar ɗin take ciki na takunkumi. Nasiru Saidu shine shugaban ƙungiyar Muryar Talaka a jamhuriyar ta Nijar.
Tun lokacin da ita ECOWAS da sauran ƙasashe sun ka samu saniyar ware, ƙasar Togo ta nuna mana dangantaka wadda a tsakaninmu da ita ta wuce wadda a tsakaninmu da ƙasashe na Turawa. Domin duk wani ƙangi wanda ƙasashe na ECOWAS suka samu a cikin shi, ita ƙasar Togo bata yadda ba ta ɗauki wannan turba.
Yayin taron manema labarai da tawagar ta Nijar da ministan harkokin wajen na Togo suka jagoranta, Mr. Duse ya ce lalle ne ƙasarsa na adawa da kwacen mulki da ƙarfin tsiya, amma kuma ya ce Togon tana goyon bayan duk wata hanya ta samar da zaman lafiya, musamman ma ganin yadda yankin Sahel ke fama da tarin matsaloli. Kabir Isa masana harkokin tsaro ne a jamhuriyar Nijar.
Dama idan ka diba ka gani, majalisa ta ceton ƙasa ikirarin ta shina cewa ƙofa a buɗe take ga duk wasu Ko wata ƙasa ko kuma wasu masu neman cewa su kawo goyon baya, ai ita kankanta ƙasar Togo adalci ne ta yi, saboda su kankansu sauran ƙasashe na CEDEAO sun rattaba hannu cikin wannan kundin nasu, kuma musamman da wannan kundin na Nations Union wanda ke ba da shawara akan cewa tsaro da hanyoyi na tsaro sun tabbata.
Da yake magana kan wannan batu, Omar Sule, shugaban ƙungiyar FCR mai fafutukar kare hakkin jama'a da ci gaban demokradiyya, ya ce fatansu shine dai shiga tsakanin ya kasance na gaskiya.
Ƙasar Nijar ba ta da zaɓi, mu ɗin ma ba mu da zaɓi. Duk wanda ke iya shiga tsakani, duk wanda ke iya taimaka a samo matsala ko Togo ko Ghana ko Amurka, duk wata ƙasa da ke iya kawo mana gudunmawa domin a hidda talaka cikin ƙangi, wannan gudunmawa yau talaka Nijar gaba ɗaya suna goyon bayan shi.
Sai dai daga nashi ɓangare, Sahanin Muhammadu, wani na hannun dama hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad, ya ce ai sojojin su ne suka jefa ƙasar cikin halin da ta shiga.
Jin ne suka yi sun matsu, suna cikin tsaka mai wuya, shi yasa suke neman mahita. Ai a farko kin sauraron kowa suka yi. Kuma ina so in tunatar musu da cewa da Amurka ƙasa ce ta demokradiyya, kuma kowa ya gani irin matsayi wanda Amurka take bisa gare shi. Ƙasar Togo kuma kanta ƙasa ce wadda a cikin ECOWAS cewa da CEDEAO. Kangi da suke cewa kangi, su suka saka Niger cikin kangin da take ciki kenan. Kuma solution ai tana gare su, shine su janye, su yi kansu ta natsu dan saboda su samu mahita tun abun bai kure musu ba.
Abin jira gani dai shine tasirin wannan shiga tsakani na ƙasar Togo zai yi wajen walwale matsalar ta Nijar da kuma sa idon da za su yi tare da ƙasar Amurka don ganin dukkanin sojojin Faransa sun fice daga ƙasar ta Nijar ba tare da an saba wa'adi ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Domin sanin hanyoyin da suka dace a warware wannan takaddama da ake ci gaba da fuskanta tsakanin ɓangarorin na Jamhuriyar Nijar da ƙasashen duniya, musamman ƙarƙashin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO, na tuntuɓi Dr. Aminu Umar, masanin harkokin siyasa a Najeriya.
To babu shakka in ka duba ECOWAS tana da ƙarfi irin nata da ya kamata a ce in ta ɗauki hukunci, musamman a ƙasa kamar irin Nijar, a ce an ji raɗi-raɗin abin da hukuncin da ta ɗauka. Sannan kuma in ka duba sosai, an samu matsala tsakanin Nijar ɗin kuma da ƙasar Faransa, inda take gani wanda ta rene ta, wanda baka zama ka ce duk mutanen da kake gani ana ɗan samu ko kuma ana ɗan ja a jikinsu sun yi nisa da kai kuma ka zauna lami lafiya. Kuma ƙarni na 21 ba karni ba ne da za a ce ka ware kanka kai za ka yi wa kanka komai. Dole ne da an ki an so a nemi yadda za a sake haɗewa, a nemi yadda za a iya buɗe ƙofa, ba don son zuciya ba, watakila domin fitina da wahala da yunwa da sauransu da zai iya tasowa al'umma da abun ta shafa.
Yanzu a nasu ɓangaren su da suke ganin cewa a sasanta su da ECOWAS, me ya kamata a ce sun yi?
Ya kamata su ji maganganun da ECOWAS take faɗa, musamman ma kuma kamar yadda ka sani shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi magana cewa ya bi ta bayan ƙofa a samu yanayin yadda za a iya samu a kawo sauƙin wannan abun, tun da ba a so a far musu da faɗa na soji, domin a tabbatar an cimma burin abin da ake so, wanda kuma kowa ya sani cewa ba ƙaramin illa zai jawo ba, musamman tun da ƙasashen nan guda biyu, Najeriya da Nijar, ƙasashe ne na 'yan uwa, ƙasashe ne da ba za ka iya banda layin shinge da aka sa ba za ka iya bambanta wane ne mutumin Najeriya da wane ne mutumin Nijar da sauƙi ba. Wanda kuma hakan matakin da aka ɗauka shine mataki mai kyau. Amma kamar yadda ka sani, ta harkar diplomasiya ba abu ba ne da za a ce domin an ɗan sassauci a wata harka kai ma ba za ka iya buɗe ƙofa na yanayin yadda za a iya samun sassauci a cimma biyan buƙata ba. Shugaban ƙasan da aka hambare shi yana tsare, iyalinsa ba sa samun sakewa, kuma ana nan ana kokawa. Saboda haka dole ne su ma su dubi abin da ya dace su yi.
A ɓangaren ECOWAS ita kuma me ya kamata a ce ta yi, tun da ga matakan da ta ɗauka ga kuma abin da su suka ce yanzu?
ECOWAS zaman ta ja musu kunne, ta yi gargaɗi, ta ɗauki mataki na rashin shiga da fitan kaya da sauran matakai na diplomasiya na tabbatar cewa Nijar ta an ladabtar da ita akan abun. Amma kamar yadda ka sani, na gaya maka da farko, Nijar Najeriya kamar anguwa ce a cikin gari. Saboda haka ba duk wata mataki da aka ɗauka akwai hanya da za a iya samu na fita da shiga, ana samun sauƙin shi. Amma fa wannan takunkumin da aka sa na cewa a hudan jakadanci, hudan kasuwanci da sauransu ba zai zo da sauƙi ba, ba ƙaramin illa ba ne, ba ƙaramin koma baya ba ne ga Nijar, musamman ma tun kafin a samu wannan matsala.
Akwai maganan talauci da fitintunu da yawa da suke cikin wannan ƙasan. Saboda haka buɗe wannan ECOWAS, matakin da za ta ɗauka na tabbatar cewa wannan 'yar uwanta ne, a saurare ta, a buɗe mata hanya, ba domin halin wayannan sojojin ba kawai, domin halin da mutane suke ciki, magunguna, abinci da sauran kayayyaki da ake buƙata na rayuwa, domin Nijar ta samu ya ci gaba da ja kamar yadda aka saba a da.
Dr. Aminu Umar, masanin harkokin siyasa a Najeriya, gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen jigon rahotannin a cikin shirinmu na yamma. Sai mu ci gaba da rahotannin da muka yi muku tanadi. Har yanzu muna ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda hukumar Koho mai kula da shirya aikin hajji da umra ta ƙasar ta yi kira ga maniyatan ƙasar masu neman zuwa aikin hajjin da ke tafiye da su gaggauta zuba kuɗinsu ga kamfanonin kafin wa'adin rijista wanda hukumomin ƙasar Saudiya suka tsaida. Hukumar ta yi wannan kira ne a wani taro da ta yi da kamfanonin hajji da umra, inda aka tattauna batutuwan shirye-shiryen aikin hajjin. Daga birnin Yamai, wakilinmu Gazali Abdu Tasawa na ci ɗauke da labarin.
Kujeru 15,891 ne dai mahukuntan Saudiya suka ware wa ƙasar ta Nijar a aikin hajjin na shekarar bana. Sai dai kuma saɓanin shekarun da suka gabata, mahukuntan Saudiya sun taƙaice lokacin rijistar maniyata ga ƙasashe. Akan haka ne hukumar Koho da ke kula da shirya aikin hajji da umara a Nijar ta gana da shugabannin kamfanonin hajji da umara, inda ta gargaɗe su da su gaggauta yin rijistar maniyata domin kiyaye wa'adin da mahukuntan Saudiya suka tsayar. Malam Gibrima Ali Bukar, jami'in kula da harkokin sadarwa a hukumar ta Koho, ya yi ƙarin bayani a game da dalilansu na soma aikin rijistar maniyatan na bana tun da wuri-wuri.
Ba kamar shekarun baya ba ne wanda sai bayan sallah azumi a fara ka kai ka kai. Yanzu wa'adin ranar Asabar 4 ga watan Nuwamba zuwa 20 da watan Disamba na shekara mai karewa wannan. Muna kira da maniyata da wanda suke da niyan su biya ma 'yan uwansu da su gaggauta. Wanda suke karakara kuma su zaburo su zo cikin birane su iske wakilan wannan kamfanoni na haji wannan da umara su yi rajista a wajensu cikin gahokin namu kenan. Daga intanet ne ake yi. In dai ba a samu aka yi cikin wannan wa'adin ba, ba tafiya.
Wani batun na daban da ke da mahimmanci a tsarin aikin hajjin shine maganar kamfanonin jiragen da za su yi jigilar maniyyatan ƙasar Nijar a shekarar ta bana. Kan wannan batu, hukumar ta Koho ta gudanar da wani taro na musamman da masu kamfanonin jiragen sama da kuma ejoji. Kuma Alhaji Hassan Mani ɗaya daga cikin ejojin.
Tunda akwai hukuma wadda take kula da jirgi wanda ya cancanta ya kai mahajjata, mu ejoji mun zo mun zauna da su, kowa ya kawo takardun shi wanda ke nuna da cewa e lalle na iyawa. Yanzu sauran zance ya riƙe da gare su, idan suka tace sai su kawo musu ce ga kamfani wanda suka riƙe wanda ya kamata a aiki da shi. Cikin kamfanin nan kaga akwai kamfani na ƙasa guda huɗu: Niger Airways, Niger Airlines, Hambali Voyage, Air Niamey. Na waje akwai Turkish, Royal Air Maroc, Ethiopians, kenan bakwai sun tabbata.
Shirye-shiryen aikin hajjin na bana ya zo ne a daidai lokacin da hukumomi suka naɗa sabon shugaban hukumar ta Koho. Alhaji Hamma Umaru na kawancen kamfanonin hajji da umara Nasi Nafen ya ce akwai alamar nasara a cikin shirya aikin hajjin na bana a Nijar, ta la'akari da kyakkyawar fahimtar da aka fara samu tsakanin ejoji da sabon shugaban hukumar ta Koho.
Abun da muka kawo yadda ya kamata a yi gyara ya amince da shi. Zanken jirage yake ku 'yan kasuwa ne, kuna za ku zamna da su, ku zaɓe su, ku yi magana akan farashi. Bankuna masu tura kuɗi, kuna za ku zamna da su, ku zaɓi bankin da ya kamata ku yi aiki da shi. Abu na uku, akwai wani ƙudiri da gwamnati ya ɗauka wanda ya lalata haji gaba ɗaya, cewa sai ka kawo miliyon 200, sai ka kawo mutum 1000 sannan za ka tsara haji. To mun tambaye shi ya tambaye president a huda muna wannan ƙudiri.
Kawo yanzu dai kamfanonin shirya aikin hajji da umara ba su kai ga tsaida wani farashi na aikin hajjin na bana ba, amma dai sun buƙaci maniyyata da su zuba kuɗinsu a bisa farashin shekarar ta gabata na 3,298,000 na sefa. Wannan kuwa kafin jiran hukumomin Saudiya su bayyana farashin aikin hajjin na shekarar bana. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To kafin mu ci gaba da rahotannin ga wannan.
A kwana a tashi, sashen Hausa na DW ya cika shekaru 60 cif yana yada shirye-shirye. Ta rediyo da intanet muna tare da ku tsawon shekaru.
Ga tashar Deutsche Welle, Rediyon Jamus ta Yamma. Kowace rana za mu riƙa baku labaran duniya.
Jawabin bayan labaru wato sharhi.
Za mu kawo muku muryoyin tsofaffin ma'aikatanmu da suka taka rawar gani a wannan ci gaba da muka samu.
Jamhuriyar Tarayyar Jamus muna kiran Hausawa na duniya duka.
Muna kawo muku labarai da shirye-shirye masu nagarta da nishadantarwa.
Kada ku bari a baku labari, ku kasance da mu ta rediyo da Facebook da YouTube da kuma Instagram.
Sashen Hausa na DW, kafar yada labarai sadidan tsawon shekaru.
To haka yake, gobe Laraba a cikin shirinmu na rana za ka caukan za mu kawo muku ne shiri game da cika shekarun sashen Hausa na DW 60 da kafuwa. Sai a kasance da mu domin jin wannan shiri mai ƙayatarwa. Sai mu ci gaba da rahotannin da muka yi muku tanadi. A ƙasar Ghana an samu ƙarancin fitowar jama'a a atisayen binciken bayanan katin zaɓe. Da farko atisayen ɗin zuwa wannan Talatar da ake kammalawa, duk da isasshen sanarwar da aka yi gabanin ƙaddamar da atisayen ɗin, ba a samu fitowar mutane sosai ba. Daga birnin Accra, fadar gwamnatin ƙasar ta Ghana, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango na ɗauke da rahoto.
Bayan kammala wannan atisayen na nufin cewa masu 'yancin kada kuri'a a Ghana waɗanda ba su jaddada bayanansu na rajista ba, ba za su iya kada kuri'a a lokacin zaɓe ba. Sai dai na hira da wasu jami'ai a rumfunar jaddada bayanan rajistan.
Sunana Muhammad Mahi, jami'in bincike na rajistan zaɓe.
Na wace mazaɓa?
Central Mosque, New Zango.
Na babban masallacin Juma'a Sabon Zango. Eh, to tun daga yaushe kuka fara wannan bincike?
Mun fara ran Juma'a, yau Talata da mu kare.
Mutane nawa kuke sa ran da za su yi binciken, kuma nawa kuka samu sun yi?
Mutanen da ke a waje na su 404 ne.
404.
Na'am.
To kawo yanzu nawa aka samu?
Wanda aka zo tun ran Juma'a zuwa yau kafin marance dai mu 18.
Takwas a cikin 44?
Na'am, muna jiran na daddare kuma shi mu kara masan.
Kuma ka ce yau ne ƙarshe, kuma kun yi aiki Asabar da Lahadi ko dai?
Mun yi aiki Asabar da Lahadi.
To me kake ganin dalilin da yasa mutane ba su fito sun yi wannan binciken rajista ba?
Da dalili dai yana da yawa. Wanda muka tambaye shi ma da yake wucewa, shi ya ce bai da lokaci da dai zai duba don aikin shi yana gaban shi.
Jama'ar ƙasar wasu sun nuna dalilansu na rashin yin rajista, kamar a cewar Sadiya Kabir Abubakar Gezawa.
Gaskiya ban yi ba. Dalili kuwa shine ba na son je in yi, kuma kila wanda ni nake so a zaɓa kuma ba a zaɓe shi ba, kin ga kamar na yi aikin banza kenan.
Mai sharhin jaridu a gidan rediyo da al'amuran siyasa na yau da kullum Sani Salisu ya nuna dalilan da ya sanya aka samu cikas a wannan atisayen a bisa ga nazarinsa.
Yanzu aka jami'an da kansu ma an siyasantar da shi, sai ga kaman wanda ma kake ganin da bai cancanci a bashi wannan aiki ba, ko da yake ba wanda za a ce bai cancanci a bashi aiki ba, amma da daman su kina ganin wayansu matasa ne da kwarewansu ya zo ta lamarin ilimi ba su da wannan wato kaifin hankali da za su iya wayannan ayyukoki, amma sai su ke wurin. Wayansu da suka cancanci don saboda an gan suna la'alla party B, sai a ce kaman ba za a zaɓe su ba.
Adam Bello matashi ne wanda ya nuna cewa duk da wadatacciyar sanarwa da aka yi da hukumomi suka sanya a gidajen rediyo da talabijin, an yi tuya an mance da albasa la'akari da zamani wai riga.
Kika duba an dai sanarwa gidan rediyo da talabishin da komai da komai, amma a gani na wannan bai wadatar ba, saboda mutane da yawa ma wasu ma ba san ma ana yi ma ba. Yasa ni da gani na ne in za a yi shi gaba kenan ya kamata haɗa da kafofin sada zumunta. Da yanzu kika duba kafofin sada zumunta yanzu shine kowa, samari da yan mata, kowa zaki gan shi baya Facebook, TikTok, Twitter, zaki ga komai ko ya dai cikin ukun nan dai ba ki rasa shi da guda ciki. Sada sai a yi wani abu kamar cikin kamar wani nishadanci, wani nishadi ko wani abubuwa makamancin haka. Wannan ya je hankalin mutane ma su zo su ga abin da ake.
Hukumar zaɓen ta yi nasarar rajistan mutum 600,732,76 a cikin jumlar adadin nasu na masu rajistan miliyan 17,200,000. Abin zaman jira a ganin shine yadda za ta kaya a zaɓukan shugaban ƙasa da ke karatowa nan da watanni 13. Daga Accra, Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa.
Sai mu nausa birnin Kano, cibiyar kasuwancin arewacin Najeriya, inda a daren jiya Litinin harabar hukumar Hisba ta yi cikar kwari da taurarin manhajar TikTok waɗanda suka yi dafifi domin amsa kiran hukumar na yin zaman gyara kayanka. Wakilinmu Nasiru Salisu Zango na ɗauke da rahoto.
La'akari da yadda hukumar ta Hizba ta ɗauki zafi wajen fita kaman mutane a wuraren shaƙatawa daban-daban ba tare da sassauci ba, yasa da yawan 'yan TikTok da aka gayyata wannan taro suka shiga firgici da faduwar gaba.
Wasu ma suka yi likimo saboda gudun kada su je ciko ya biyo bushiya. Sai dai da yawan waɗanda muka zanta da su jim kaɗan bayan kammala zaman nasu da babban kwamandan Hizba sun bayyana cewar taron ya yi musu bazata, domin nasiha kawai aka yi musu, daga bisani kuma aka ba su kuɗin mota, aka rabu ana yin dariya.
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai godiya. Mun amshi kiran bawan mu. To masu tsoro dai gashi ba abin da ya faru. Alhamdulillah, sai godiya. Gashi nan har da kuɗin datan mu tutuke.
Gaskiya na ji daɗin zuwa hukumar Hizba, saboda abin da ake tunani da al'umma suke tunani ba haka muka zo muka tarar ba.
Eh to, cikin tsari da girmamawa dai kwamanda ya yi iyayensa, don ni abin da ya fi bani farin ciki a ƙarshen taron ma da aka ce za a raba 2,000 kuɗin mota. Wai kai baka da labarin an ce su ma 'yan TikTok za a yi musu auren 'yan TikTok?
Hafsat Waziri da ake wa lakabin Babiyana shahararriyar 'yar TikTok ce wacce kuma ta samu halartar wannan taro. Amma ta ce tun daga gayyata bata ji wani ɗar ba, domin ta san jiya ba yau ba ce.
Gaskiya ni ban ji wani abu ba, saboda in ka lura da ai an yi shirme, to shirman da ake yi da yanzu ba a yin shi. Shine ni ko da ta kira ni, wallahi na yi murna kuma na ji daɗi sosai, saboda duk wanda zai gaya maka Allah ya ce ka ba hanyar Allah shine masoyinka, ba wanda zai kai ka ya baro ka ba.
Shi kuwa Al'amin G Fresh bai sami halartar wannan taro ba, amma ya ce ba tsoro ne ya hana shi zuwa ba, illa dai ba a ba shi goron gayyata a hukumance ba.
Da aka ce 'yan TikTok, ni ba mun official invitation ba. Invite din ba mun official invite ba. Shi yasa like ba ce jiki din madara ya zo ya wakilci. Eh, na san ni babban dan TikTok ne, sannan duniya ta san ni babban dan TikTok ne, sannan wanda suke gurin ma duka da suka je sun sani. So amma ai mu ni kaina ta wani gefen ai dan Hizban ne.
To amma Farfesa Abdalla Uba Adamu na Jami'ar Bayero da ke Kano na ganin cewar ƙoƙarin sanya wa 'yan TikTok takunkumi abu ne mai wuya, amma zama da su abu ne mai kyau.
Abin da ya kamata mu da sani shine intanet fa ba a Kano take ba, ko Zaria ko Kaduna ko wani wuri da za a iya cewa za a je a kulle ta. Saboda haka idan mutum ya shiga ɗakinsa ya yi abin da zai yi, ba a ɗakinsa ake wallafawa ba, a intanet ɗin ake wallafawa, wanda kuma intanet ɗin nan ta fita daga hurumin mu. Amma akwai rubuce-rubuce da yawa da ake yi a intanet na littattafan hikaya, wanda ke kuma batsa ce muraran ake yi, wanda yake ya mafi duk wani littafin batsa da ka sani muni ana yin shi to a intanet ɗin, amma ba za ka iya sanin a ina ake yi ba kuma waye yake yi, saboda masu yi ba sunan su suke kama suke faɗa ba. Amma a TikTok ko mutum ya ba da wani suna ba nasa ba, daga fuskar sa ce dai za a iya gane shi, saboda haka za a iya hukunta shi. To amma idan ba dan Kano ba ne fa, ko daga Maiduguri ko daga Taraba, ya zaka da shi? Kuma da Hausa yake yi, saboda ai ba a ce wai Hausawa kar ya Kano suke ba, suna can suna a tarwatsa suke. Saboda haka zai wahala a ce wai Hizba ko kuma wata ƙungiya ko kuma wani hukuma ta fito ta ce a daina amfani da intanet saboda ana yin abubuwa marasa kyau.
Tun bayan kammala auren 'yan gata, Hizba ta ƙudiri aniyar yaƙi da baɗala da sauran ayyukan da suka saba wa shari'a. Sai dai aikin nasu na shan suka bisa yadda ake ganin suna wuce makaɗi da rawa. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
Sai mu dawo nan Jamus. Ƙasar ta Jamus tana son ƙarfafa manufofinta na neman mafaka. Daga cikin matakan da hukumomi suka ɗauka har da samar da katin biyan kuɗi maimakon kuɗi, wajibcin yin aiki, ƙarin korar baƙi. Shin wannan yana taimakawa garuruwa da ƙauyukan da yanzu baƙi suka yi musu nauyi? Usman Shehu Usman na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Bisa tsarin da ake da shi dai a baya, duk wani mai neman mafakar siyasa in ya zauna a Jamus tsawon watanni 18 to yana da 'yancin samun tallafin bukatun yau da kullum. Amma yanzu mai neman mafakar siyasa sai ya yi shekaru 3 kafin ya samu wannan damar. A lokacin da yake magana bayan taro da gwamnonin jihohin ƙasar ta Jamus, shugaban gwamnati Olaf Scholz ya faɗa musu cewa wannan mataki abin tarihi ne aka cimma.
Wir wissen, dass es eine große Zahl von
Mun san cewa akwai mutane da yawa da ke zuwa Jamus kuma suna neman mafaka a nan. Ba duka ba ne za su yi zama saboda akwai masu yin hijira ba bisa ƙa'ida ba wanda ke isa Turai da Jamus. Manufarmu ɗaya ita ce sauya wannan lamari, don haka mun ƙulla yarjejeniyoyin da suka dace waɗanda a yanzu muke aiwatar da su ta hanyar doka a duk matakan da ke ƙarƙashin alhakinmu.
Ebenen, wo wir jeweils Verantwortung haben.
Daga cikin matakan da gwamnatin Jamus ta cimma sun haɗa da ƙarfafa bincike kan iyakokin ƙasar na tsawon lokaci. Wannan batun da ya shafi masu neman shigowa kenan.
Amma ga waɗanda tuni suke cikin ƙasar Jamus bisa barauniyar hanya, shugaban gwamnati Olaf Scholz ya faɗi matakan da za a ɗauka a kansu.
Gleichzeitig wollen wir sicherstellen,
A lokaci guda muna son tabbatar da cewa waɗanda ke zaune a cikin da aka samar musu matsugunai ana ba su abinci a yanzu, to fa a nan gaba dole ne su biya kuɗin ayyukan da suke amfani da su. Don yin wannan muna buƙatar gabatar da katunan biyan kuɗi da aka tsara, wanda a yanzu jihohi ne ke gaba kan batun, yayin da ita kuwa gwamnatin tarayya za ta tallafa musu a kan haka, misali yiwuwar samar da ayyukan yi ga waɗanda suka cancanta.
Wollen und die sich bei uns bemühen, befinden.
Amma ga mutane irin su Niklas Hada, wanda ke cibiyar haɗin kai da bincike kan 'yan gudun hijira a ƙasar Jamus, ya ce biyan masu neman mafakar siyasar alawas ɗinsu ta kati maimakon kuɗi a hannu, hakan yana tattare da ƙalubale.
Das Sachleistungsprinzip wurde in den 90ern schon ausprobiert.
An riga da an gwada ƙa'idar hakan da kuma fa'idar yin hakan tun cikin shekarun 1990. Haka kuma an sake gwada tsarin a shekarar 2015, kuma gwajin ya tabbatar maganar gaske bai da wani amfani.
Nicht praktikabel ist.
A yanzu abin da jihohi da gwamnatin tarayya suka cimma shi ne duk ɗan gudun hijira za a riƙa ware masa euro 7,500 a shekara. To amma ga masana, ko da shike a zahiri gwamnatin Jamus za ta yi tsimin kuɗi, amma fa ga 'yan gudun hijira a ce su biya hayar su, su yi abinci da sauran buƙatu na yau da kullum a cikin wannan kuɗi, to ba abin da zai kai domin ya yi matuƙar kasawa.
Da wannan rahoto na Usman Shehu Usman muka kawo ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a cikin shirin yamma na sashen Hausa na DW.